Assalamu alaikum, barka da warhaka, welcome to Kibla FM, sunana Ibrahim Audi. Me ke faruwa a duniya? Za mu kawo muku yau wani abin al'ajabi da ya faru da wata malama wanda muka haɗu da ita, wato masu sana'a ne na zama da kansu wanda muka yi kicibis da ita. Za mu tattauna mu ji me ya shigar da ita wannan al'amari in kuma wasu darussa ta koya a ciki. Kuma shin ma tana so ta bar wannan sana'a ko kuma ba ta so ta bar wannan sana'a? To dai za mu je mu yi mata wato sallama, domin Hausawa sun ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Malama, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da farko menene sunanki?
Sunana Zainab Abubakar Sadiq.
To Malama Zainab Abubakar, daga wani gari kike?
Eh to, ni haifaffiyar Kaduna ne, but ina zama a Jos.
Okay. To Malama Zainab, muna so mu ji menene ya kawo ki cikin wannan harka da kike yi yanzu haka da muka zo muka same ki a ciki.
Eh to, da farko zan ce maraici, na biyu kuma rashin kula da sakaci na iyaye.
To Malama Maryam, menene abin da ya yi sila wato farkon shiganki irin wannan hali? Menene sila abu na farko da ya sa kika shiga wannan abu?
Eh to, abu na farko shine ya faru daga babana. Rashin haƙuri na iyayenmu, rabuwan aure ya sa a ɗauko ni a kawo ni, mama ta tafi ta bar ni, a ɗauko ni a haɗa ni da babana. Shi ne ya jawo duk wani abun da halin da na shiga nan.
To kin ce halayen da kika shiga, kamar menene kenan ya jawo wannan al'amari ɗin? Me babankin ya jawo miki a cikin wannan al'amari? Kuma babanki mahaifi ko kuma a ƙanin mahaifinki ko yayan mahaifinki?
Eh to, da farko dai babana ne, mahaifina wanda ya haife mu. Kasancewan mu a wurin shi 'ya'ya uku ne. Ni kaɗai ne ta mace a cikinsu. To mahaifiyarmu sun samu matsala da mahaifinmu, sun yi faɗa, sun rabu, dan ce kowa na da laifin shi, suka rabu. To zafin saki, mahaifiyarmu ta yi iddanta ta yi aure, ya ɗauko ni ya dawo da ni gaban shi. To daga nan kuma rayuwana ya lalace.
To rayuwanki ya lalace shine sanadiyan wato shiganki wannan karuwancin. Ki dai haƙuri, ki ɗan daɗa bayyana mana shi mahaifinkin wato shine ya fara saki a cikin wannan al'amarin kenan, kuma shine a ta yaya kenan?
Eh to, da farko mahaifina ne da kuma yayana. Su ne suka fara koya min wannan ɗabi'an, zan ce ɗabi'an banza, wanda kullum ina Allah wadar da rayuwan da na fara, but ka san rayuwan da muke ciki yanzu dole a ƙyamace ka. Ba a tsaya a the side ɗin damuwanka. Kuma an ce in mace ta tashi babu uwa, to rayuwanta yana tashi ne ƙila waƙala. Ba a ganin ta da respect a cikin musamman ma arewa. Suna ganin in aka ce yau aure ya mutu, yarinya ta girma a gaban ƴarta, a gaban mamanta, ko kuma yaro ya girma a gaban maman shi, ana ce ɗa ɗan mace. Ba ɗan mace ba ne, a'a. Ko ba komai uwa za ta tarbiyyantar da kai daidai da ko uwarka 'yar iska ne, ba za ta yi lalata da kai ba. But ka ga uba, ni ubana ne ya ɓata ni. Saboda mahaifina ya kasance yana shaye-shaye. To kuma ni a lokacin da wayona na san cewa shaye-shaye yana cikin abun da ya raba su da mamana. Da farko yana kawo min hari ina ƙi, yana zuwa yana min ina ƙi. Kuma lokacin mamanmu ta yi aure, zafin wannan tun da zafi ta fi shekara ba ta zo ba. Kuma kullum da daddare baya ba mu abinci sai mun shiga maƙota mun nema. Sai ya ce min in ban yadda ya kusance ni ba, ba zai taimaka mun ba. To ranar da ya fara mun haka, in ya siyo abu, kayan sawa, jan-baki, duk wani abu dai na ƴa mace ni ana mun. But yayuna ba a musu. School ma shi yake kai ni yake dawo da ni, ya haramce ni da kula kowane yaro namiji ko yayuna. To zai zo da daddare ya yi amfani da ni, da safe ya baya ko yayuna baya bari mu yi wasa da su, mu yi wannan da su. To a haka da yayana ga abin da yake yi. Yayana ne wanda ba shi mamana ne ta haife shi ba. Yayana ya haike mun, babana ya ma. To ka gaya min ta yanda Za ka zo ka ji daɗin rayuwa.
To kar ki ce na katse ki, shin kaman kina shekara nawa wannan al'amari ya fara faruwa da ke, wanda shi mahaifinki da yayanki suka fara kusantanki, kaman kina shekara nawa?
Shekara na 14 ne lokacin.
Shekara 14. To kuma tun bayan wannan al'amari da suka fara yi da ke, za mu iya cewa wannan shine sanadiyan buɗe miki ƙofa, wato na shiga wannan yawon duniya ko kuma bariki, kuma har inda muka zo muka same ki yanzu a wurin nan?
Eh to, kusan in ce haka ne. A labarin dai yana da tsayi dai, kawai in yanke maka. A garin haka har aka zo aka same ni da ciki. Mama na ta zo ta ɗauke ni, na wata na ɗaya biyu wurin ta, sai ga ciki. Na waye ba a sani ba. Gashi ina tsoron in faɗa na babanmu ne, dan lokacin ina 100 level a University of Jos. In ce na babanmu ne ko in ce na yayana ne? Saboda ni na taso ban san daɗin ƙawance ba, bani da wayo. Kowa yana guduna saboda kowa a unguwarmu ya fuskanci ga abin da babanmu yake. Kuma one surprising thing shine akwai tsofaffi a unguwa, amma babu wanda zai ce ya ji kukanka ya taimake ka. Kowa yana ganin ai ubanta ne, ya isa yayi komai da ita. To amma yanzu da rayuwa na ya lalace, uwata ta guje ni saboda na aikata, tana ganin ni ne 'yar iska. Ta yaya za a ce ɗa na gari zai bijirce wa iyayen shi? An ce fa iyayenka fa ko giya suke siyarwa suka baka tallan shi, ba a yadda ka ki karɓa ba, gara ka karɓa ka je ka zubar ka dawo da kuɗin, ko kuma in sha suke ka siyo musu sannan ka musu wa'azi. In nan ma da kalman da za su ji, ba kalman da ransu zai ɓaci ba. To ka gaya min ta yadda zan zo in ji ina ɓata sunan babana a cikin jama'a. To.
Yanzu dai za mu iya cewa kamar ɓacin rai da wasu abubuwa ne ya sa ki ina shiga wannan duniya kenan, ko kuma mu ce zuwa bariki kenan da muka same ki, ko kuma a me sanadiyan zuwanki wannan wuri ɗin?
Eh to, sanadiyan zuwa na irin rayuwar nan, ina da ƴa da zan ce maka ƙanwana ne ko kuma ƴata ce, ban sani ba. Wanda ni kuma bana son rayuwanta ya kasance irin nawa. So dole ne, kuma ba wai tana da isasshen lafiya ba. So dole ne ya zama mun in fito rayuwar nan. Sabila da na ga ba kulan uwa, ta tsane ni, ta ga na bi mijinta ko menene, kada in bi mata aurenta na can ɓata mata ga yaranta meme, ta kore ni. A gida na dawo, babanmu ya ce sai dai a cire ciki. Nan ma na ƙi. Kawai ni kuma na koma ni school, na koma school ba yanda zan yi in ciyar da kaina mi. Ƙawaye shawara daga a ɗauke ka a kai ka nan. Ina da ɗan kyau na dai ba laifi. Ɗauke ka kuma gashi kana da ilimin ka. Yanzu maza masu kuɗin nan sun fi son masu ilimi. In je nan a bani 50,000, 100,000, 30,000. Dai bana har ƙaramin harka dai. Har na zo na haifi 'yata da shi nake kula da ita. In zan tafi yawo na da daddare, in je in kira mata, in je in samo mai reno, in zo in biya shi ya kula da ita. A yanzu dai yarinya na tana primary one.
To malama, kar ki je ce na ɗan mai da ke baya, shi lokacin da yayankin ne yake kusantanki a lokacin, kawai ya zo ne a haka da ƙarfi ne, ko kuma shi ma yakan bi ta hanyar yanda mahaifinki ya bi yakan zo miki da abubuwa ne? Ta shi yayankin ta yaya ya zo neman ya kusance ki?
Ai mahaifin nawa ma ba wai ta hanya mai kyau ba, tunda duk da yana kyautata min amma da duka, har ɗaure ni yakan yi. Yayana ma haka ne. Shi kan ma ƙwaya ya fara bani, dalilin da yasa yanzu bani iya bacci sai na sha ƙwaya. Na kai shekara 12 yanzu ina shan ƙwaya.
To subhanallah. To amma malama, yanzu a cikin rayuwar da kike cikin nan na kwanciya da mazaje da sauransu da kike, shin yanzu akwai wato a cikinsu kina tunanin ki iya aure, ko kuma kun taɓa soyayya da wani wanda kike mu'amala na game da ki bar wannan harkan domin ki ya aure ki ya zama mijinki na sunna?
Eh to, gaskiya ni gaskiya bani da wani sha'awan zama da namiji saboda na tsani maza yanzu a rayuwana. Ubanka da zai zama maka shine bangonka, shine katanganka tsakaninka da duk wani sharri da kuma duk wani abun da zai ɓata ka. A iya sani na uba Ya fi uwa son ya mace, saboda menene? Gani yake macen nan fa in ta ka kwanta ciwo, ita za ta zo ta lura da kai. Yau shekara na 10 rabon da in ji in ga mahaifina. Ina zuwa garin ina ganin shi haka, amma in je mu haɗu, saboda da wani ido zan kalle shi? In na tuno da rayuwa na, yarinta na, lokacin da ya kamata in ji daɗin rayuwa na, in ji daɗin yadda iyayena suke nuna min kula, a lokacin ni kuma aka lalata min yarinta na. Shi yasa ni kuma yanzu da ka ganni, duk yarinyar da zan fito in ganta ƙarama tana talla ko wani abu, sai in ganta kawai kamar ina ganin kaina ne, saboda na san ita ma in ba a yi hankali ba haka rayuwanta zai ɓaci.
To, kadda ki ce na dawo da ke baya dai, maganan aure ɗin da yanzu kwata-kwata akwai ajanda ko kuma budget na shirin da ki yin aure, ko kuma a wannan rayuwa ɗin kike so ki gama rayuwanki?
To, yanzu kai malam, za ka iya haifan mata da take da ɗa na ubanta ko na yayanta?
Eh, to ni dai gaskiya zan ce miki, wannan na buƙatar shawari dai. Kuma ai dole ba wai ni ba, akwai wanda, let's say in ni ba zan iya ba, za ka iya samun wanda zai yi dai. Amma ke a ranki ba kya son ki aure?
On a scale of preference, gaskiya zai yi wuya kaga namijin da zai aure ka. Ko da namiji ya aure ni yanzu, zai iya yadda zan zo da shi ta ya mai da dukan mu matan shi, saboda zai ce ai ta hanyar banza a same ta. Su masu hankalin ba su da yawa. To kamun ka same shi ma aiki ne. Da in je in shiga wannan auren ya gagara, in tsallake in fita wancan, gara na yi zamana. Ana yin aure ne don a biya wa juna buƙata, zan biya wa kaina. Ana yin aure don ka samu wanda zai kula da kai. Ina da gidan kaina, ina da shagon kaina, ina da komai na kaina. Yanzu damuwa na ɗaya shine 'yata, in ga rayuwanta, ni kar rayuwanta ya lalace kamar yadda na ya lalace. Kuma ina addu'an ni ma Allah ya hore min in samu organization da zan ce yara mata masu shiga irin al'amarinmu, gwamnati ta intervene, ta ji kanmu, saboda muna da yawa. Muna da yawa kam.
To amma yanzu zan iya tambayan ki kusan na ƙarshe, shin iyayenki nan duka suna da rai, wato mahaifinki da mahaifiyanki suna raye ko kuma a ba su raye?
Suna raye, suna da rai dukansu.
Suna nan da, amma su sun taɓa neman ki ko kuma su zo inda kike ko kuma su ma kira wayanki ku gaisa haka?
A gaskiya ba su taɓa ba. Don shekarun baya yanzu, shekara 3 kenan, mama na mijinta ya rasu, na je ni na yi musu abin da zan taimaka. Na ga har mai bi na an mata aure, wanda ta haifa a wani gida. Na ga an mata aure, kuma a nan ma tana ta ce wa mutane ni ƙanwanta ne, kasancewan garin ba su san ni ba. Ba a yi bakwai ba dai tana nuna ƙyama menene, amma fa tana son abin hannuna. Ka san yanzu kuɗi fa su ne 'yan uwa. To ni kuma gani da dangi na yanzu kan. Ai kaga kuma wannan sai dai 'yan uwa dai na uba. Ina da kawuna ɗaya wanda yake kira ni time to time ya mun faɗa, kuma alhamdulillah yana mun faɗa. Na rage ɗabi'una tunda yanzu dai na rage shaye-shaye, na rage shan giya.
Oh, da maganan shaye-shaye ma ana tattaɓa maganan shaye-shaye kenan to, amma dai kin ce yanzu kin rage. Shi kuma yayankin shi ma yana da rai yanzu?
Eh to, yana nan. Kwanaki an same shi da case ɗin ya haike ma wata yarinya. Na nemi wani lokacin, akwai wani colonel haka muna tare da shi. Na roƙe shi intervene a case ɗin yayi yanda sai an kai shi prison. So a halin yanzu dai yana nan dai an rufe shi. Ban san to ni, saboda ni na san irin wa'annan in ba kashe su aka yi ba ko an yi musu wani abu ba, ba za su daina ba.
To yanzu daga ƙarshe, yanzu menene kiranki ko kuma fatanki a rayuwa? Wani fata kike wa kanki a rayuwa?
Eh to, yanzu gaskiya ni bana sata. Dai na san laifina gashi nan, kuma wannan tunda dai laifina ne tsakanina da Ubangijina. Ina fatan Allah ya shirye ni, ya shirye masu hali iri nawa, ya kuma shirye iyayenmu.
Musamman iyaye mata masu nuna daɗi miji, za ki kwantar da yarinyanki, mijinki zai kama muku gida ciki ɗaya. Ba wai ina rena arziki ba. 'Ya'yanki a falo, ke a uwar ɗaki. Kuma duk da haka kina aihuwa. Musamman matanmu na Hausawa, kina aihuwa, sannan ke bara ki ce cikin dare za ki tashi ki je ki duba yarinyanki. A'a, yau ki tambaye ta me, ki nuna mata illan namiji ya kusance ta, ki nuna tsoratar da ita, ki nuna mata babanki ma ba abin yadda ba ne. Tunda yanzu za ka samu mama in siriki of recently, na ga abin nan ya faru a Jos a kusa da ni. Miji sirikinta ne yake amfani da ita, har aka same su ma sun makale a hotel. Ka gani, babanka ne yake bin matanka. So maza are not trustworthy yanzu. Bai kamata mata a zama ana trusting maza ba. Haka matan ma. Akwai wanda na sani, yaro ne ya zo ya same ni, wai maman shi ta ce mishi tun da baban shi ya mutu, kwata-kwata shekaran shi 16 ne, ya zo ya dinga amfani da ita saboda ta fuskanci zai yi lafiya kamar baban shi. To wannan wani irin lalacewa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? To ka gani, dole mu protecting kanmu, mu protecting yaran mu. Sannan iyaye, ba soyayya ake duba ba, ka duba wannan, is it capable ya zama uba? Wannan, is it capable ya zama shine shield ɗinka, zai rufe ka, zai cuddling ɗinku? Dole ka nemi wanda zai kula da kai. Ba arzikin ake bi ba, amma natsuwan da kwanciyar hankali. Akwai wanda suke talauci kuma rayuwarsu yayi daidai. So iyaye mata, don Allah, dan namiji ba zai iya wannan abun ba.
Ok, to please, daga ƙarshe dai tambaya na ƙarshe, malama, shine game da cewa a ci wannan damuwan aure dai biyan bukata ne da su. To a cikin wanda kike mu'amala da su suke biya miki bukata, duk da kuɗi suke baki, akwai wanda ya taɓa biya miki bukata kika ji cewa ya zama mijinki?
Eh, to akwai. Dan a halin yanzu ina da wani wanda ya girme ni, kusan ya bani 5 years, but he's also a student, dan yana yanzu yana masters, ba shi da aiki. Ni nake sponsoring din shi. Ni ina son shi, but ina mishi son kawai irin ya bani da dan uwa. Shi kuma yana min son aure because na yadda da yarinya na, ta yadda da shi. Duk da dai ban yadda da kowa ba, musamman ma namiji, but ita ta yadda da shi. Amma ba wai ina mishi ba ni da wannan yadda ne, amma inda zan zaɓi wani, to shi zan zaɓa.
Okay. In dai da ki zaɓar mijin aure, shi za ki Shi in yana wani gari ne?
Yawwara. Muna kusa. Inda zan zaɓa, saboda yana da qualities ɗin da ni nake so. Ka san mutum baya cika 10, but yana da ibada, yana da hankali, yana girmama iyayen shi. That is the most important thing da in mace bata samu a jikin namiji ba. Kuma maraya ne, kaga ba halin da za a goranta ma.
To muna godiya da wannan, wato ba mu lokacin ki da kika yi, muka zo muka hira, muka ji wayan al'amari na rayuwa daga gare ki. Insha Allahu dai za mu sake samun dama idan muka sake juyowa domin ki ci gaba da ba mu faɗakarwa, domin wannan rayuwa naki wato akwai harkan ilmantarwa da kuma faɗakarwa a ciki, domin kaga duk wanda ya ji zai fahimci darussa da ya faru da ke da kuma abin da mutum zai iya ɗaukan darasi ko na nan gaba. To dai za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu a wannan shafi namu na Kibla FM, a website namu na www.kiblafm.com da kuma YouTube channel namu, domin shirye-shiryenmu na jiya da na shekaran jiya da na shekarun da suka gabata. Na ku Ibrahim Audi, salam.